Inuwar tallafawa marayu da gajiyayyu da zawarawa da ke unguwar Maidile cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, ta buƙaci al'umma da su himmatu wajen tallafawa marasa galihu da ke cikin jama'a. Shugaban ƙungiyar, Comrade Usman Dalhatu, ne ya bayyana haka yayin rabon tallafin kayan abinci da kayan sallah ga marayu da ke yankin. Usman Dalhatu ya kuma ce yara 103 ne aka raba wa kayan sallah, yayin da aka baiwa gidajen marayu sama da 152 kayan abinci.
Yaran za mu ba kayan sallah shine yara guda 100 da ƙwaya uku, su za mu ba wa kayan sallah, maza da mata na ɗinka musu. Sannan iyayen marayun kuma za mu ba gidaje 152 kayan abinci, mu haɗa da shinkafa da garin tuwo da spaghetti. Wannan shine abin da mu ba su cikin da Allah subhanahu wataala wannan safiya. Alhamdulillah, a wannan shekarar an kashe kuɗi naira miliyan 1,693,800, shine kuɗin da aka kashe a wannan shekarar domin musu hidima cikin yadda Allah subhanahu wataala. Muna kira ga masu hannu da shuni da su zo su tallafa ƙungiyoyi irin namu domin inganta wa'annan rayuwar wa'annan bayan Allah da iyayen suka rasu suka bar su, domin su ma su ginu su zama mutane da al'umma ta alfahari da su a nan gaba insha Allah ta'ala. Kuma muna amfani da dama mu kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ya samar da ofis na musamman mai bashi shawara kan harkokin marayu zalla, sannan kuma ya bashi cikakken dama ya yi marayu hidima a jihar Kano, musamman auren marayu kamar yadda aka yi na zaura. Muna roƙo da mai girma gwamna ya duba wannan koke na mai amsa a madadin dukkanin ƙungiyoyi makamantan irin namu a jihar Kano.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana farin cikinsu bisa wannan tallafi.
Za su kira mutane su ba su, suna ƙoƙari, iya ƙoƙarin suna yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya da a ɗauka a mizani, su ma Allah ya ba su ma ya yi musu. Allah saka da.
Sunana Jamila Usman Maidille. Ba abin da nace da ƙungiyar nan sai dai ce Allah ya saka musu da alkhairi. Na zo na karɓi shinkafa da garin tuwo da garin dawa da taliya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sama da shekara 9 kenan ana gudanar da rabon tallafi ga marasa galihu, wanda akwai buƙatar kira ga al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su tallafawa ƙoƙarin ƙungiyar wajen ciyar da marayun da sauran marasa galihu gaba. Inuwar tallafawa marayu da gajiyayyu da zawarawa da ke unguwar Maidile cikin ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano, ta buƙaci al'umma da su himmatu wajen tallafawa marasa galihu da ke cikin jama'a. Shugaban ƙungiyar, Comrade Usman Dalhatu, ne ya bayyana haka yayin rabon tallafin kayan abinci da kayan sallah ga marayu da ke yankin. Usman Dalhatu ya kuma ce yara 103 ne aka raba wa kayan sallah, yayin da aka baiwa gidajen marayu sama da 152 kayan abinci.
Yaran za mu ba kayan sallah shine yara guda 100 da ƙwaya uku, su za mu ba wa kayan sallah, maza da mata na ɗinka musu. Sannan iyayen marayun kuma za mu ba gidaje 152 kayan abinci, mu haɗa da shinkafa da garin tuwo da spaghetti. Wannan shine abin da mu ba su cikin da Allah subhanahu wataala wannan safiya. Alhamdulillah, a wannan shekarar an kashe kuɗi naira miliyan 1,693,800, shine kuɗin da aka kashe a wannan shekarar domin musu hidima cikin yadda Allah subhanahu wataala. Muna kira ga masu hannu da shuni da su zo su tallafa ƙungiyoyi irin namu domin inganta wa'annan rayuwar wa'annan bayan Allah da iyayen suka rasu suka bar su, domin su ma su ginu su zama mutane da al'umma ta alfahari da su a nan gaba insha Allah ta'ala. Kuma muna amfani da dama mu kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ya samar da ofis na musamman mai bashi shawara kan harkokin marayu zalla, sannan kuma ya bashi cikakken dama ya yi marayu hidima a jihar Kano, musamman auren marayu kamar yadda aka yi na zaura. Muna roƙo da mai girma gwamna ya duba wannan koke na mai amsa a madadin dukkanin ƙungiyoyi makamantan irin namu a jihar Kano.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana farin cikinsu bisa wannan tallafi.
Za su kira mutane su ba su, suna ƙoƙari, iya ƙoƙarin suna yi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya da a ɗauka a mizani, su ma Allah ya ba su ma ya yi musu. Allah saka da.
Sunana Jamila Usman Maidille. Ba abin da nace da ƙungiyar nan sai dai ce Allah ya saka musu da alkhairi. Na zo na karɓi shinkafa da garin tuwo da garin dawa da taliya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sama da shekara 9 kenan ana gudanar da rabon tallafi ga marasa galihu, wanda akwai buƙatar kira ga Al'umma, musamman masu hannu da shuni, da su tallafawa ƙoƙarin ƙungiyar wajen ciyar da marayun da sauran marasa galihu gaba.